Na gaya muku.
Na'am.
Idan baka da gida, dage da wannan ƙul huwallahu.
Na'am. Mun gode.
In baka da mace, ba kuɗin auren macen, dage da ƙul huwallahu.
Na'am. Gaske.
In baka da jari, an gane, baka da aikin yi, dage da ita.
Na'am. Na'am.
Ana ji ko?
Na'am.
Idan baka da, in kana da kuɗin ba sa albarka, to ga albarka ta zo maka.
Na'am, shehu. Gaske, mun gode.
Idan kana so ku gana da Allah, idan ka ce ƙul huwallahu ahad, Allah yana al'arshi. Sai ce, ya abdi, na'am, Allahu samad, sai ce ni kadai ne tak.
Allah.
Shi yasa na gaya muku wannan Allahu samad ita kadai ce ma a Qur'ani, duk Qur'ani ita kadai ce tak.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Lam yalid wa lam yulad, Allah ce haka nake.
Gaske.
Haka kuka tadda ni kuma.
Allah.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai Allah ce dama ba ni da shi.
Allah.
Wani abokin da zai tarayya da Allah ce babu.
Allah.
Sai al'arshi ta motsa.
Allah.
Sai Allah da kansa sai karanta qul huwallahu.
La ilaha illallah.
Shi fa da kansa ba.
Na'am.
In yi karanta sai ta nutsu qul huwallahu. Ita al'arshin ta nutsu daram.
La ilaha illallah.
Mala'iku sai su yaka hamalatul arshi su tangal tangal.
La ilaha illallah.
Su mala'ikun ba suke ɗauke da al'arshi sau takwas ne.
Na'am.
Amma Allah ina faɗan ta wannan abun sai tsaya cak, su kaɗa, su kaɗa, sai su kalli gefen kafa gadon al'arshi, sai ga qul huwallahu tana yawo, sai su rinka qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wal, sai ta nutsu ita al'arshin, sai su ji kamar an ɗau, kamar kai ne a ɗora ma buhu 10 na dawa, kana a sauke mun da wuri, sai a ɗauke ma can, ya za ka ji?
Allah ƙara lafiya.
To billahi da suna karanta qul huwallahu haka Allah yake ɗauke musu al'arshi, su ji ba ta ma kansu.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan dan fada ta ne. Duk wanda ya karanta wannan, na rantse da zati na ba zan kona shi ba.
La ilaha illallah.
Duk wanda ya karanta wannan a ran alkiyama ba zan mahisabi ba.
Na'am.
Duk wanda ya karanta wannan qul huwallahu a ran alkiyama sai na saka shi a aljanna.
Na'am.
Duk wanda ya karanta wannan sai mun zauna ni da shi, ga ni gashi ba hijabi. Qul huwallahu ahad.
Saka da alkhairi.
An yi wasa da ita?
Na'am.
To kullum idan abu ya fito daga bakin Annabi Muhammad so ake kai musulmi kai wuf ka cukume abin, ka riƙe shi ya zame ma dafa'inka.
Sallallahu alaihi
Wanda yake so ya ga Annabi Muhammad a nan duniya, dan Allah ka karanta wannan adadin.
Sallallahu alaihi Na'am.
37,777.
Na saka da alkhairi.
Ka ce Allah ladan bana so, na ba da ruhin Annabi. Allah a cikin ruhin Annabi a saka shi kawai a nunan Annabin. Allah ni na gama, kuma sai lokacin da ka so, shi kenan, ƙyale shi.
Allah.
Ka ƙyale shi.
Na'am.
In ya ga dama a ranar fau sai ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ga dama sai ka dan manta kaɗan kawai sai ka je ka ce wallahi jiya na yi mafarki da Annabi. An gane ai.
Na'am.
Idan mutum yana so, an gane, i zauna da Annabi Muhammad a ranar alkiyama, ga shi ga Annabi shi ma ba hijabi, ya karanta wannan kulwalan adadinta 37,777.
Sallallahu alaihi Gaske. Saka da alkhairi.
Karanta ta. An gane?
Na'am.
Duk wata buƙata da kake da ita a gun Allah, to ga waraka ta zo ma.
Gaske.
Ka tsaya karanta. Sannan abu na guda huɗu.
Na'am.
Ana cika da imani. A kwanta da imani. A tashi da imani.
Na'am.
A je gaban masu imani Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka zo ran alkiyama ga ka ga Annabi, na rantse da zatin Allah baka da makoma sai aljanna. In da ya rinka halluma alayya kuto ga an gama. Ka gama.
Gaske.
To sai kul huwallahu. Ka riƙe ta, kar kai wasa da ita.
Mun gode.
Saka.
To wannan kenan.
Na'am.
Na ba ku dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai kuma salati, ni ba na son komai.
Mun gode.